Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazin. Aira sai da ƙyar Anti Juwairiya ta samu ta tashe ta har ta yi wanka ta ɗan ci abinci, shi ma ba wani mai yawa ba. A nan inda ta ci abincin a nan bacci ya kuma kwashe ta. Zuba mata ido su Fatima suka yi, gaskiya ina tunanin wannan baccin na Aira ba lafiya. Tun jiya fa take abu guda. Safa ta faɗa tana kallon su Fatima. To ko ni da abin ya faru tare da ni ban san me ke damunta ba. Kawai dai na ganta tana ta wannan baccin. Fatima ta faɗa. Ni dai idan ya Shazim ya dawo sai na tambaye shi na ji me ke damunta, a cewar Safa. Sista, wai lafiya kike? Aima ta faɗa tana kallon Sa'ada da ta zabga uban tagumi tun jiya da suka dawo daga school, yanayinta duk sai a hankali. Fatima ta ce, ni ma dai tun ɗazu nake son na tambaya. Please Sa'ada, me ke damunki? Na ga duk yanayinki ya canja, ko baki da lafiya ne? Murmushin yaƙi Sa'ada ta yi tana faɗin, ni fa lafiya ta lau, babu abin da ke damuna. Ni dai gaskiya ban yarda ba, dan tare muka kwana da ke jiya ina jin ki cikin dare har da kuka. Dan Allah ki faɗa mana me ke damunki. Aima ta faɗa tana dafa kafaɗar Sa'ada. Da gaske fa nake, ku yarda da ni, babu abin da ke damuna. Jiya kuma da kike magana kaina ne ke ciwo. Murmushi kawai Aima ta yi, ba wai dan ta yarda da abin da Sa'ada ta ce ba. Shikenan tunda haka kika ce, amma ki sani ba wai na yarda da ke ba ne. Fatima ta faɗa tana dalla masa Sa'ada harara. Murmushi kawai Sa'ada ta yi tana tashi daga bakin gadon. Wayarta da ke ringing ta ɗauka ta nufi hanyar fita, ta fice daga ɗakin. Kallon ta kawai suka yi. Gadin ta nufa, sai da ta samu wuri kan ciya ta zauna tukun ta yi picking call ɗin. Ko sallama ba ta yi ba. Ta ce, malam, wai kai wani irin maye ne? Ba na ce maka kar ka sake kira na ba, amma ka ki. Ka koma can wurin wanda ya baka nambar ka ce mishi na fi ƙarfin shi bare kai. On the other hand, na cikin wayar ya kashe ta da wata ƴar iskar dariya cikin wata irin murya mara daɗin saurare ya ce, lallai yarinyar nan kin ci abinci, amma ba laifinki ba ne, rashin sanin ko ni waye yasa kike faɗa min magana san ran wacce ko ubanki bai isa ya faɗa min ba. Tsaki Sa'ada ta ja, wannan kuma ta shafa, kuma kar ka sake cewa ubana, don ubana ya fi ƙarfin ɗan iska irin ka. Dariya ya sake kashewa da ita, yaro yaro ne, gudun kar ki da kin sani ki kira uban naki ki tambaye shi waye ne. Allah ya kiyaye, na rasa wanda zan so sai mara tarbiyya ɗan iska kamar ka, kuma kar ka ƙara ambaton mahaifina a bakinka. Wata irin gigitacciyar tsawa ya daka mata, ke ki iya bakinki, idan kuma ba haka ba za ki yi da kin sani. Na ki in iya bakin nawa, kai duk abin da za ka yi, ta faɗa tana rejecting kiran. Ɗan iska mutum kawai, duk ya bi ya addabe ni, ni ban ma san munafikin da ya bashi namba ta ba. Ita kaɗai ta dinka zazzaga masifa. Ringing wayar ta sake yi a masifance, ta yi picking call ɗin ba tare da ta duba sunan mai kiran nata ba. Kara wayar ta a kunne, malam wai bata karasa maganar ba ta zaro ido waje. Can ta ce, dan Allah daddy ka yi haƙuri, ban san kai ba ne, bana jin me daddy ke faɗa mata. Na dai ga ta miƙe tsaye tana zaro idanuwa waje kamar za su faɗo ƙasa. Kuka ta fashe da shi tana jefar da wayar haɗi da ɗora hannu saman kai tana faɗin ta shiga uku, ta lalace. Kuka ta sha kamar ranta zai fita. A nan garden ɗin ta yi zamanta gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi. Har aka yi sallar magariba da isha bata sani ba. Jin shiru bata dawo ɗaki ba ne yasa Fatima neman ta. Mai aikin Ummi ce ta ce mata ta ganta a garden. Lokacin da ta shigo garden samun ta yi tana ta sharar baccinta kan ciya, fuskarta duk jirwayen hawaye. Binta da kallo Fatima ta shiga yi da mamaki. Kiran sunanta Fatima ta shiga yi tana jijjiga ta. Sa'ada, Sa'ada, ki tashi, lokacin sallah ya wuce. Firgigit ta farka tana ajiyar zuciya, duk a tunaninta mafarki take. Ko kallon inda Fatima take bata yi ba, ta nufi cikin gidan da sauri. Binta da kallo Fatima ta yi, to ko lafiya? Wayar da take yashi a ƙasa Fatima ta ɗauka ta bi bayan ta. Shazim shi da malam tun da suka fita ba su dawo gidan ba har ƙarfe 12 na dare. Ummi tun tana kiran wayar malam har ta daina, ta zuba masarautar Allah ido. Ammi ma hankalinta ya tashi sosai, tun ƙarfe 9 na dare take kiran lambar Shazim amma baya picking. Ta kira malam ma shi ma bai yi picking ba, kuma tana ringing. Ƙarfe 12:30 na dare motar malam ta yi horn a bakin gate ɗin gidan Ammi. Mai gadi ne ya buɗe musu gate, ciki direban ya shiga, a compound ya parking. Dafa kafaɗar Shazimi da ya haɗa kai da front seat malam ya Abdulkadir malam ya kira sunan shi. Ɗagowa ya kalli malam da idanun shi da suka yi jawur kamar garwashin wuta, har wani kyalli suke saboda ruwan hawaye da ke kwance a cikin su. Malam ma idanun shi sun ɗan yi ja da ɗan kumburi kamar na wanda ya yi kuka. Sannu kan ne ko? Ɗaga mishi kai Shazim yayi, ka shiga ciki sai ka sake shan magani. Allah ya sauwaƙe. Da amin Shazim ɗin ya amsa, hannu ya sa ya buɗe side ɗin da yake ya fice. Malam na sake mishi sannu. Cikin gidan ya nufa, a kasalance yake tafiya, kwata-kwata babu ƙarfi a jikin shi. Sai da ya shige cikin gidan tukun malam ya lura da wata 'yar madaidaiciyar leda da ya bari. Direban ya ba ya ce ya bi Shazim ɗin da ita ciki. Cikin girmama direban ya amsa. Bin bayan Shazim ɗin yayi da sauri, a main falo ya same shi yana shirin nufar part ɗin shi. Bashi ledar yayi ya fice bayan ya sake mishi sannu da fatan samun sauƙi. Sama ya nufa. Yana shiga bedroom ɗin shi.
A saman bed ya jefa ledar hannun shi, abin da ke cikin ledar ne ya faɗo, kwalin magani ne da na allura. Dafe kai yayi a kasalance ya ce, "Ya Allah." Ɗaukar ledar yayi ya fice daga fat ɗin. Main falo ya nufa har ya nufo ƙofar fita Ammi ta kira sunan shi. Juyowa yayi da sauri ya kai duban shi gare ta. Sanye take da hijab har ƙasa, hannunta riƙe da casbaha. "Yaushe ka dawo?" Ammi ta tambaya yayin take nufo shi cikin falon. "Yanzu na shigo," ya bata amsa. "Ina kuka shiga kai da baba? Nake ta kiran wayar ku ba kwa picking." "Muna gidan baba tafi da ni yayi. Amma ina kake shirin zuwa yanzu da wannan ledar a hannunka?" "Maganin Era ne na manta ban bata ba," ya faɗa yana wani lumshe ido alamar ba ƙaramin ciwo kan shi ke mushi ba. Kicin kicin Ami ta yi da fuska, "Wace ce kuma haka?" Bude ido yayi da sauri, sai da Ami ta faɗi hakan tukun ya ma san abin da ya faɗa. "Magana nake, ka wani tsare ni da ido, wace ce ita?" Kama kama ya fara mata, "Am dama gidan Ami, kaina ke ciwo sai da safe." Yana gama faɗa ya juyo ya koma part ɗin shi. Baki kawai Ami ta saki tana kallon shi kamar wata sakarya har ya ɓace maganinta. Juya ta yi ta koma part ɗinta. Washe gari Shazim daga sallar asuba gidan malam ya wuce. Lokacin da ya shiga gidan bai samu kowa ba, duk suna ɗaki. A main falo ya zauna, wayar shi ya ɗauka, namba Anti Juwairiya ya yi dialing, bugu biyu ta ɗauka. Gaishe da ita yi, bayan ta amsa ne yake sanar da ita yana main falo. Bai jira jin me za ta ce ba ya rejecting kiran. Bayan ya 'yan mintoci sai ga Anti Juwairiya ta nufo falon sanye da hijab har ƙasa. Yana ganin ta ya miƙe, tana ƙarasa, "Shazim, lafiya da safen nan?" "Lafiya lau anti, dama allura da maganin Era ne na manta ban bata ba jiya lokacin da muka dawo ni da malam dare yayi." Tunani Anti Juwairiya ta shiga, wai wace ce kuma haka? Sai can ta ce, "To fa yau kuma Aira ce." "Era anti, koma dai yaya ne, tana ina?" "Tana ɗakin su, ka bari sai ta tashi ta yi breakfast tukun." "A'a, yanzu zan yi mata allura maganin, idan ta tashi daga bacci sai ta sha." "Da dai ka bari sai ta tashi, dan jiya fa sai ɗaya ta ci abinci saboda baccin da take. Ai idan na yi mata allurar baccin za ta daina, amma barinta tana wannan baccin illa ne fa a gare ta." "To shikenan, mu je na taso maka ita." "Ba sai kin taso ta ba, mu je dai." "To," Anti Juwairiya ta ce. Gaba ta yi yabi bayan ta har ɗakin nasu. Tsir suka samu ɗakin, light ɗin ɗakin ma a kashe yake. Anti Juwairiya ta kunna hasken ɗakin. A kwance suka same sosai, sharar baccin su suke hankali kwance. Cikin ɗakin suka karasa har bakin bed ɗin da Aira take kwance ita kaɗai, ta dukunkune cikin blanket. Kan bedside drawer Shazim ya ajiye ledan maganin. Anti Juwairiya kuma matsawa ta yi har gaban Aira, yayi blanket ɗin da ta yi rufe da shi ta yi. Jikinta sharkaf da zufa kamar wacce aka tsinduma a ruwa. "Duba yadda ta yi zufa," Anti Juwairiya ta faɗa tana kallon Shazim. "Ƙwayoyin ne sun ma jikinta ƙarfi," ya faɗa yana ɗaukar ledar da ya shigo da ita. Fito da kwalin allurar yayi ya haɗa. Kama Aira Anti Juwairiya ta yi ta miƙar da ita zaune yadda zai ji daɗin yi mata allurar. Yana gama haɗa allurar ya nufi hannunta na dama yana tsira mata allurar. Ta buɗe ido haɗi da ɗan sakin ƙara alamar zafi. Ƙwace hannunta ta shiga ƙoƙarin yi, da sauri Anti Juwairiya ta riƙe hannun tana faɗin, "Nutsu mana, kar ki sa allurar ta karye a jikinki." Kuka ta fashe da shi kamar wata ƙaramar yarinya. Girgiza kai kawai Anti Juwairiya ta yi. Yana gama mata ya ce ko Anti Juwairiya za ta haɗa mata tea ta sha, tunda ta tashi sai ta sha maganin. "Okay, bari na haɗa mata," Anti Juwairiya ta faɗa tana sakar mata hannu. Ta nufi ƙofar fita ta fice. Mai da ido Aira ta yi ta lumshe. Shazim na nan daga tsaye yana latsa wayar shi. Shishshikar kuka ya ji daga cikin toilet ɗin ɗakin. Da sauri ya kai duban shi ga ƙofar toilet ɗin, da mamaki yake kallon ƙofar toilet ɗin, jin dai da gaske wani ne ke kuka. Zura wayar shi yayi cikin aljihu ya nufi bakin ƙofar toilet ɗin. Knocking ya yana faɗin, "Waye?" Gabanta ne ya faɗi jin muryar Shazim a ɗakin. Da sauri ta nufi bakin sink ta wanke fuskarta da ke sharkaf da hawaye. Sa'ada ta ji ya ambaci sunanta, gabanta ne ya sake faɗuwa fiye da ɗazu. "Zaki fito ko sai na ɓalle ƙofar?" Jin abin da ya ce ne yasa da sauri ta sake wanke fuskarta ta nufi ƙofar fita. Cewa ta yi jikinta sanye da hijab har ƙasa, sai wani sinar da kai take ƙasa. Binta ya shiga yi da kallo daga sama har ƙasa. Bed ɗinta ta nufa. "Zo nan," ya faɗa babu alamun wasa a tattare da shi. Nufar shi ta ce, "Gani, me kike makuka?" Ya jefa mata tambaya. "Babu komai," ta bashi amsa. "Ba ke jin magana ko? Me nace miki jiya?" "Ka yi haƙuri yaya, ba zan sake ba." "Tambayar ki nake, cewa kai na kwantar da hankalina na yi addu'a." "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba." "To me yasa baki kwantar da hankalin naki ba? Ki yi abin da nace." Cikin murya kuka ta ce, "Sake kira na yayi kuma ya haɗa ni da Daddy." "Ko da wa zai haɗa ki, ki daina kuka, ki roki Allah, insha Allah daga shi har wanda ya ɗaure mishi ba su isa su cutar da ke ba. Kina ji na ko?" Jinjina mishi kai ta yi. "Ko baki son kyautar da na baki?" "Ina so," ta bashi amsa. "Yauwa, to ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ina wayar ki take?" Nuna mishi bedroom side drawer ta yi ta ce, "Ga ta can, ɗauko min ita." Da to ta amsa ta nufi inda wayar take, ɗaukowa ta yi ta dawo ta kawo mishi. Amsa ya yan da na dannan shi ya miƙa mata ya ce, "Amshi, ina sa miki number mai bi ya kira ki. Amsa, duk wanda ya kira ki da baƙuwar number kar ki sake picking. Kina ji na ko?" "Insha Allah, na gode yaya." Girgiza mata kai kawai yayi. Aira da ke zaune idanuwanta a rufe duk tana sauraron su ba tare da ta fahimci akan me suke magana ba. Anti Juwairiya ce ta shigo hannunta ɗauke da Madaidaicin tire. Ƙarasowa ta yi ciki tana kallon Sa'ada da ke tsaye. "Kukan ne kika sake ko?" Anti Juwairiya ta faɗa yayin da take ajiye tiran hannunta. Shiru kawai Sa'ada ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba. "Na rasa me ke damin ki Sa'ada, kawai ki kama kuka ba gaira ba dalili." Faɗa sosai Juwairiya ta yi mata. Shiru kawai ta yi, bata ce mata komai ba. Anti Juwairiya da kanta ta ba Aira tea ɗin ta sha, da bata wani sha da yawa ba. Magunguna ya bata, sai da ta sha gaba ɗaya tukun ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Bin bayan shi Anti Juwairiya ta yi tana ce ma Sa'ada, "Ki taimaka mata ta tashi ta yi sallah." Ta ce to, tana matsawa kusa da Aira ta zauna. "Sister, dama baki lafiya ne?" Sa'ada ta faɗa tana fuskantar Aira da ke ta faman lumshe ido. "Ke ni lafiya ta lau," Aira ta faɗa ba tare da ta buɗe idanuwanta ba. "Amma ya Shazim ya miki allura? Mugunta ce kawai irin tashi. Ni ki taimaka min na yi sallah." Murmushi Sa'ada ta yi tana girgiza kai. Taimaka mata ta yi, ta miƙe har bakin ƙofar toilet ta raka ta, sai da ta ga ta shiga tukun ta dawo bakin gadon ta zauna. Shazim suna fita daga bedroom ɗin, part ɗin malam ya nufa. Anti Juwairiya kuma ta nufi bedroom ɗinta. A falon malam ya kwanta kan sofa three seater. Bai jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke shi. Dama jiya bai yi wani bacci sosai ba, ga ciwon kan da yake fama da shi. Ƙarfe 7 malam ya fito turus ya tsaya ganin Shazim kwance a falon. Murmushi yayi ya karasa cikin falon, zama yayi kan sofa da ke kallon wacce Shazim ke kwance. Ta sashi gaba yana kallo sai sakin murmushi yake kamar wanda ya samu TV. Bai tashe shi ba har sai da yayi bacci mai isar sa ya tashi tukun. "Malam, ka fito?" Shazim ɗin ya faɗa lokacin da yake tashi daga kan sofa. "Na fito na same ka sai sharar baccin ka kake abinka." Dan ya matsa fuska yi ba tare da ya ce komai ba. "Ya jikin, da sauƙi ko?" "Eh, da sauƙi alhamdulillah, masha Allah. Ka je ka duba jikin Aira, sai da na yi mata tukun na shigo nan." "To masha Allah, ya jikin nata?" "Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi." Da amin ya amsa. Babu wanda ya sake cewa komai a cikin su. Suna nan zaune Anti Juwairiya ta kawo musu breakfast. Tashi Shazim yayi ya amshi tiran da ke hannunta, a tsakiyar falon ya ajiye tiran. Ficewa anti ta yi, Shazim da kanshi yayi serving ɗin su a nan ƙasa kan kafet suka zauna zaman breakfast ɗin. Shigowa Ummi ta yi falon bakin ta ɗauke da sallama, cak ta tsaya tana bin su da kallon, musamman Shazim da bata san lokacin da ya shigo gidan ba. "Wai ni kan me sirrin ne?" Murmushi malami yana kallon Shazim ɗin ya ce, "Me kika gani?" Ciki ta ƙaraso haɗi da samun wurin zama kan sofa ta zauna. "Naga kun ƙara zama cingom ne kwana biyu. Dama ina ta jira Abdulkadir ya shigo dan na ji ina kuka shige jiya tun da kuka ki faɗa min." Murmushi Shazim yana kallon malam ya ce, "Sirri ne abin da gani sai kakana." "A haka ka ce kai ma idan ta yi wari za mu ji ai. Ba ma za ta yi ba insha Allah," malam ya faɗa. Ummi ta daɗe a part ɗin malam suna hira, daga baya ta tafi. Shazim a nan gida ya yi wanka ya yi shirin fita, shi da malam suka fita yau kamar jiya, sai da dare ya raba tukun suka dawo. Ummi duk yadda ta so su sanar da ita inda suke zuwa, amma sai ce mata suka yi sirri ne. Kyale su ta yi, bata sake tambayar su ba, ta bari duk lokacin da suka yi niyya sanar da ita sun sanar da ita. A cikin kwana 3 kullum sai sun fita, akwai ranar ma da Shazim a can ya kwana. Ranar Laraba ne Abi ya kira sanar Daɗi ya sanar da ita gobe insha Allah suna nan zuwa Lagos din shi da mom. Sosai Daɗi ta yi farin ciki kuma ta sanar da su Ummi zuwan su Abi din gobe Alhamis. Su anti uwa ne sun gama shiri, ranar Asabar za su zo Lagos don yi ma Fina jere da kawo lefen Fatima. Furnitures ɗinta ma da suka saya mata ranar Alhamis za su iso Najeriya. Dama ta Lagos kayan za su sauka, shi yasa suka yanke shawarar da kayan sun iso Shazim ya tura musu a ɗauko musu kayan. Ko da Ammi ta sanar da Shazim hukuncin da suka yanke, cewa ya Allah ya kai mu Alhamis. Daga nan bai sake cewa komai ba har lokacin Fina bata dawo ba, amma kullum ne sai sun yi waya da Ammi sau ɗaya ko sau biyu. Aira alhamdulillah jiki yayi sauƙi, ta dawo normal kamar babu abin da ya faru da ita. Sa'ada tun ranar da Shazim ya yi mata magana bata sake zama ita kaɗai ba tana kuka ba. Bikin Junior saura sati 3, murna kan da farin ciki kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Gashi yana son su fara shirye-shirye, amma Shazim baya zuwa ofis, gashi ba ko da wani lokaci yake kiran shi a waya yake samun shi ba. Ya Nur ganin Aira ta warke ne yasa ya tada ballin, dole Anti Juwairiya sai ta sanar da malam yana son Aira dan malam ya sanar da su Daɗi. Yaran kirki mu ba a sanu. A fara shawo kanta tukun sai na sanar da malam din. Anti, ko me zan yi ma Aira ba wai za ta saurare ni ba ne, kawai ki sanar da malam, in ya so ko me zai biyo baya na san yadda zan yi maganin shi shikenan, amma na so a ce sai ta amince da kai. Anti, dan Allah ki sanar da shi, wannan Aira ba wai za ta sauko ba ne. Shikenan, insha Allah an jima idan ya dawo gidan zan sanar da shi. Dama na ji Daɗi ta ce gobe Abi ɗinsu na nan zuwa. Yauwa anti, kin ga ba sai na sha wata wahala ba. Haka ne, Allah ya tabbatar da alkhairi. Da amin ya amsa. Ranar wuni yayi cikin farin ciki dan gani yake ya ma samu Aira ya gama. A Abuja kuwa a zaune Momi take a falon ta zuba uban tagumi, yanayin ta kaɗai ya isa ka tabbatar maka da cewa tana cikin matsananciyar damuwa. Aliyu ne ya shigo da gudu da briefcase a hannun shi, kan jikinta ya faɗa yana faɗin, "Momi, Daɗi ya dawo." Shafa kan shi tai ta ce, "To maza ka kai mishi jakar part ɗin shi." Da to ya amsa yana miƙewa ya nufi sama. Yana barin wurin Daɗi na shigowa bakin shi ɗauke da sallama. Ciki ciki Momi ta amsa mishi ba tare da ta ko kalli inda yake ba. Tsaki kawai ya ja ya nufi sama ba tare da ya ce mata komai ba. Bin shi kawai ta yi da kallo tana girgiza kai. Fitowa Aliyu yayi ya fice yana faɗin, "Momi, na tafi part ɗin mama." Tashi Momi ta yi ta bayan Daɗi, a bedroom ɗin shi ta same shi yana rage kayan jikin shi. Ta miro ya hango ta tun kafin ta ƙaraso ciki ya ce, "Idan ma kin san dan ki takura min zaki shigo, ki fice kawai, bani buƙatar ki A wurin nan babu inda zani, kuma maganar da baka so ita ce ta kawo ni. Wai kai wani irin uba ne da bai san ciwon 'ya'yan shi ba? Ka bi duk ka lalata ma yara rayuwarsu, yanzu wacce nake kallo na ji daɗi ita ma kana son salwantar da rayuwarta. Ka sani wannan abin da kake ba halin uba na gari ba ne. Zali bata ƙarasa ba a dalilin ɗauke ta da ya da wani mummunan mari. Wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da zaki sake danganta ni da azzalimi, kuma ki sani duk duniya babu wanda ya isa ya dakatar da ni daga abin da na yi niyya. Hawaye ne suka shiga wanke fuskarta. Tunda take da daɗi bai taɓa ɗaga hannu ya dake ta ba, amma kan yaran su ya ɗaga hannu ya wanke ta da mari. Cikin ƙunar rai ta kalle shi. Yau ne ka sa hannu kada ka saboda ina faɗa maka gaskiya? Yanzu na fara ɗaga hannu na da keki in dai zaki ci gaba da yi min katsalandan akan yarana saboda kai kaɗai ne kake da haƙƙi akan su ko, to ka sani wallahi Sa'ada ba za ta auri wancan fasikin ba in dai ina numfashi. Sai dai kai duk abin da za ka yi, zan haɗa ka da wanda zai saka ka dole. Kwashewa daɗi yayi da wata 'yar iskar dariya. Allah ya raka taki gona, kuma zan nuna miki uba ke da iko da yaran shi ba wai uwa ba. Ficewa kawai ta yi ta bashi wuri. Washe gari tun da safe su Anti Juwairiya suka tashi da shirye-shiryen tarbar Sa'abi. Fatima sai zumuɗi take ya Abdallah zai zo, duk da tana fargabar haɗuwar su saboda tun da suka tafi China sau ɗaya suka yi waya. Duk wannan budurin da aka sha da Ammi bai sani ba, ko ya kira ta ba ta fikin. Ta san dole ya yi fushi da ita, amma hakan nan ta yi shirin tarbar shi har da cewa za ta yi mishi girki na musamman. Shazim tun da safe da ya fice bai sake dawowa gidan ba. Ammi ta yi kiran duniya saboda kayan furnitures ɗin Fina da za a kawo, amma ya ƙi fikin. Har malam ta kira ko yana gidan, amma ya sanar da ita rabon shi da Shazim tun safe. Majid ta kira ko suna tare, shi ma ya ce mata tun jiya rabon shi da shi. Ran Ammi idan ya kai dubu to ya ɓaci, gani take yayi tafiyar shi ne dan kar ya sa a ɗauko kayan. Kiran daɗi ta yi ta roƙe shi idan da wanda zai sa a nan Lagos su ɗauko kayan dan Allah ya sa. Tambayar ta ya fara Shazim fa, amma sai ta ce mishi ya fita tun safe, kamar ya bar wayar shi a gida. Cewa kawai daɗi yayi zai yi magana da masu ɗauko mishi kaya, idan kayan sun iso su kawo. Godiya sosai Ammi ta yi mishi, sai ka ce kayan Fatima ne za a kawo. Bayan da suka gama wayar Ammi har da kiran su Ummi ta sanar da su za a kawo kayan Fina yau ranar Asabar, kuma za a kawo lefen Fatima har da na Fina. Ummi cewa ta yi Allah ya kiyaye, ko kafarta ba za a gani ba, kuma idan sun zo kar ta sake ta yi gigin kawo su gidan malam dan za ta shuka musu rashin mutunci ne. Ammi duk bata ji daɗi ba har da haɗa Ummi da Allah ta shiga yi, amma Ummi ta ce ta riga da ta gama magana, wannan kuma ya rage nata. Mami kuwa cewa ta yi za ta zo ita da su Anti Juwairiya su amshi lefen dan ta ga tsiyar da za su kawo ma Fatima da Fina. Karfe 4 daidai su Abi suka iso Lagos shi da Mom. Ya Abdullah da Safwan, amma mahaifiyar Safwan ko da suka iso gidan malam su Abi ne kawai suka shiga ciki. Abdullah da Safwan a waje suka tsaya tare da Shazin. Tarba mai kyau suka samu daga wurin su Ummi da malam. Su Aira har da kuka na yaushe gamu. Mom sai murmushi take tana faɗin su wai har yanzu ba su san sun girma ba ne. Mom mun yi kewar ku ne, Aima ta faɗa tana share hawayen da ke fuskarta. Abi fan ɗin da Uncle Mustapha suke sauka, Nura sai wani nokewa yake shi a dole yana gaban surukan shi. Fatima kuwa sai baza ido take ta ga ta inda Abdullah zai bullo, amma babu shi, babu mai kama da shi, har sai da ta kasa haƙuri ta ɗan zungura Aira tana ƙasa ƙasa da murya ta ce dan Allah ki tambayi mom ina ya Abdullah ne, ko ba da shi aka zo ba, ke saboda me ba za ki tambaye ta ba? Haba Aira, illo ɗina ce fa, kin san dole ina jin kunyarta. Oke ni mara kunya ko? Duk wannan kuskus ɗin da suke mom na jin su, banza kawai tai da su. Dan Allah Aira ki tambayar min ita, kin san Allah sai dai kar ki ji inda yake, in dai ni zan tambayar miki inda yake. Murmushi mom ta ce suna waje shi da Shazim, yanzu za su shigo. Da sauri Fatima ta buya bayan Aira tana dariya, ba ta yi tunanin mom na jin su ba. Fatima tun tana sa ran shigowar Abdullah har ta fitar da rai. Karfe 5:30 na yamma wanda daɗi ya sa suka kawo kayan Fina suka iso. Ammi da kanta ta je har bedroom ɗin Shazim ta ɗauko key ɗin part ɗin shi da ke can bayan wanda suke ciki. A jere suke da na Nures. Ba su key ɗin ta yi suka buɗe ciki suka shigar da kayan. Dama tun ranar da su anti Uwani suka sanar da ita za a yi jeren ta sa aka gyara part ɗin aka sake mishi sabon fenti, bata jira sai Shazim ya sa an yi ba. Masha Allah kawai za mu ce dan part ɗin Shazim ya haɗu iya haɗuwa duk da ba kaya a cikinsa. Daga yanayin tsarin ginin zaka san an kashe maƙudan kuɗi wurin gina shi. Hawa biyu ne ginin, first floor da second floor. First floor ne guda biyu, babba da ƙarami, sai bedroom guda huɗu, sai kitchen da dining area. A second floor kuwa shi ma first ne, sai dai bai kai shi yawan bedroom ba. Bedroom ɗin shi guda uku ne, biyu girman su ɗaya, sai master bedroom guda ɗaya mai girman gaske. Shi falon shi guda uku ne, ɗaya babba sai biyu madaidaita. Babban shi ya saka sauran falukan a tsakiya. Falon da ke gefen dama shi ke haɗe da master bedroom da kitchen sai dining area. Su ma sauran akwai dining da kitchen sai store. Ammi ranta fes da ganin kayan da aka yi ma Fina, bata damu ma da wani iri ne aka yi ma Fatima ba. Sai da suka gama shigar da kayan tas tukun suka bar gidan. Iliya Ammi ta sa ya rufe part ɗin ya dawo mata da key ɗin, bata maida shi inda ta ɗauko shi ba, a hannunta ta ajiye kawai. Abdullah ba su suka shigo part ɗin Ummi ba sai bayan sallar isha. Fatima har ta yi zumuɗin ta gaji. Ko da suka shigo ko kallon inda Abdullah yake bata.
Ta yi ba, ita a dole ta yi fushi, bata san cewa ya fi ta yin fushi ba. Shi ma ɗauke kai yayi kamar ma bai san da zamanta a falon ba har dare yayi suka fice. Washe gari Juma'a kuwa saukowa yake cikin shirin zuwa aiki. Tun daga nesa Ammi ta hango shi ta yi kicin kicin da fuska, fushi take kan kin tura masu ɗauko kaya da yi da kuma rashin ɗaga wayarta da yi, gashi bai dawo gida ba sai cikin dare. Ganin yadda Ammi ta yi da fuska ne ya sa shi ɗan sakar mata murmushi yana faɗin, "Amina, kin tashi lafiya?" Harara ta watsa mishi ba tare da ta amsa mishi gaisuwar da ya yi mata ba. Zama yayi yana fuskantar ta. "Amina, wani abu na damin ki ne? Tambaya ma kake ko? Wai me yasa Shazim akan bikin nan kullum ka fi son ka ga bacin raina ne?" Ammi, wane ni na son ganin bacin ranki? Idan wani abu na yi miki, dan Allah ki yi haƙuri, ba da nufi na yi ba. Jiya na ce maka masu kawo kaya za su zo kuma kai za ka sa a ɗauko kayan, shine kai tafiyar ka. Na kira ka kuma saboda ban isa ba ka ki fikin. Da ka tashi dawowa dan kar na yi magana shine sai da ka bari dare yayi tukun ka dawo, saboda ka san dole na yi bacci ko. Allah ya huci zuciyarki, ba da gangan na ki ɗaukar wayarki ba, aiki ne yayi min yawa, amma insha Allah zan sa a ɗauko kayan. Zan zauna zaman jiran ka ne? Ni na riga na sa an ɗauko kayan. Ki yi haƙuri, insha Allah hakan ma ba za ta sake faruwa ba. Shikenan, gobe idan Allah ya kai mu siyaye uwa ne za su zo da dangin maman Fina, sannan za su kawo lefen Fatima. Allah ya kawo su lafiya. Amin. Na yi wa Ummi magana ta ce ba za ta zo ba, amma dai mami za ta zo, duk da ita ma ba tabbas. Za ta zo insha Allah har da su Fatima da anti Fatima dai, dan ni babu abin da Juwairiya za ta zo ta yi min, sai ma dai ta nemi ta bata komai. A'a, karki ce haka Ammi, idan ta zo na san za su shirya musu abin da za a tarbe su ne, tunda inna Asabe ba ta nan aikin zai yi miki yawa. A'a, ka je dai gidan Falmata an jima ko goban da safe ka ɗauko min Fina, in ya so sai mu yi aiki tare, shikenan. Amma Ammi, idan zuwan anti Juwairiya baki so sai na ce su yi a can, in ya so sai na kawo kayan da kaina ko Nurais, amma aikin zai yi miki yawa. Da Juwairiya ta dafa musu abin da za su ci gwara na ba su ruwa kawai. Ammi, dan Allah ki rage wannan zafin akan anti, dan Allah yar uwarki ce, ina da yaƙinin ko dabba anti ba za ta iya cutarwa ba bare dan adam. Ni na fi ka sanin halinta, dan haka ka rabu da ni. Idan ba za ka ɗauko min Fina ba to ka ɗauko min haya daga restaurant, in ya so sai su zo su yi aikin akan ido na. Yadda kika ce haka za a yi. Ni zan wuce ofis, akwai yiwuwar na kai dare sosai ko na kwana gidan malam. Saboda me malam ke buƙatar hakan? Wai me kuke ne kwana biyu kai da baba? Na fa kasa gane kanku, ku fita tun safe ku dawo cikin dare, wata ranar ma ku kwana a can. Babu abin da muke, duk shirin bikin nan ne. To shikenan, Allah ya ba da sa'a, amma fa kar ka manta ka ɗauko min Fina. Ammi, ina da aiki na ce miki sosai, amma zan sa Iliya ya je ya ɗauko ta, to ko ki kira ta ki ce ta dawo. To shikenan, Allah ya taimaka. Amin ya Allah, sai na dawo. Ficewa yayi daga falon zuwa parking space, motar shi ya shiga yayi maki gate ya nufa. Gaishe da shi su Iliya suka yi cikin kulawa, ya amsa musu yana ce ma Iliya an jima da yamma ya same shi gidan malam. To shikenan, ranka ya daɗe, sai na zo. Jinjina kai yayi haɗi da yi ma motar ki ya fice daga gidan. Gidan malam ya nufa, darar bai shiga part ɗin Ummi ba, ya wuce part ɗin malam kai tsaye. Samun shi yayi a zaune a falo tare da mai ɗinkin shi. Malam, an tashi lafiya? Lafiya lau, alhamdulillah. Ka zo a sa'a, dan yanzu nake shirin kiran ka sai gashi ka shigo. Dakta, ina kwana? Lafiya lau. Umar, ya kasuwa? Alhamdulillah. Zama Shazim yayi kusa da malam ɗin yana faɗin, to gani, Allah ya sa alkhairi ne. Zaben shaddar da zan sa lokacin ɗaurin auren ka zaka taya ni. Bata fuska Shazim yayi, yanzu dole ni zan taya ka? Eh mana, idan kuma ka na fasa zuwa na yi zamana a Lagos. Ƙara ɗaure fuska Shazim yayi fiye da da. To shikenan Umaru, kwashe kayan kawai ka maida, angon baya buƙata ta. Murmushi Umar yayi yana faɗin, ba a yi haka ba baba. Daurewa za ka yi ka zaɓa da kanka, bikin aboki sukutum da guda ka ce ba za ka ba? Eh mana, tunda yana sha min kamshi ba gara kar na je ba. Umar, ba ni saƙo na kawai ka ƙyale malam, kishi yake, zan bar shi da tsohuwa. Shazim ya faɗa fuskar shi babu alamun wasa. Murmushi Umar yayi yana ɗaukar wata katuwar leda ya miƙa ma Shazim ɗin har gaban shi. Ja'irin banza, ka faɗi fiye da haka mana, malam ya faɗa. Malam, ai kai ne da wani abu na fa riga da na zaɓar maka wanda zaka saka, kuma mun yi magana nan da kai, amma da yake ka tsufa har ka manta. Sanni yaro ɗanye, ka ji ko? Murmushi kawai Shazim yayi bai sake cewa komai ba. Umar dai ya zuba musu ido yana kallon su cikin nishaɗi. To mai sauraro, bari mu dakata ɗana da ya karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade